Wannan Allah ya tabbatar da haka a cikin Suratu Ali Imran, a cikin aya ta 110. Allah ya ce: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari." Kun kasance mafificiyar al'umma, mafi daraja, mafi martabar al'umma, mafi kima, mafi mutunci, wadda aka fitar da ita don ta amfani mutane. Ukhrijat lin-nasi. Malamai suka ce wannan jumla ibara ce da take nuna ita al'ummar manzan Allah kai tsaye ita tana amfanar da kanta, wannan kan ba ma kokwanto. To babban makasudin zuwanta shine ta amfanar da wasu mutane bayan ita. Ma'ana, kai as individual ya dace a ce kai dama mai amfanar kanka ne ta hanyar addini, ta hanyar mu'amala, ta hanyar zamantakewa, ta hanyar duk wani abu. Inda ake so ka baza capacity nka, inda ake so a ga gogewarka, inda ake so ka amsa kai al'ummar Annabi Muhammadu ne, to shine a ga kana amfanar da wani, kana taimakon wani, kana agazawa wani, kana tallafa wata al'umma ko wata gunduma ko wata ƙasa ko wata jiha ko wata local government ko wani anguwa ko wani layi ko wasu mutane. Ukhrijat linnas. Daga ciki sai Allah ya kawo misalan abubuwa guda biyu zuwa uku wanda da shi ne al'ummar Annabi Muhammad ta tsere wa kowace al'umma. Shine Allah ya ce: "Ta'muruna bil ma'ruf." Daga cikin aikin al'ummar manzan Allah shine duk inda suka ga abu mai kyau ba sa shiru, sai sun yi magana, sai sun ce ayi kaza. Wa tanhauna 'anil munkari, kuma sai sun hana mummunan abu. Duk abin da bai da kyau, duk abin da bala'i ne, masifa ne, duk abin da halaka ne, duk abin da zai zama tasgaro ne ga al'umma, to al'ummar manzan Allah ba ta iya haƙuri, sai ta yi magana. Wa tanhauna 'anil munkari. Abu na uku shine wa tu'minuna billahi. Bayan kun hana wasu, kun saka wasu, to ku kanku kuma kuna hanuwa, kuma kuna saka kanku yin abin alheri. Kuna hanuwa daga mummunan abu, kuna saka kanku yin abin alheri. Allah Maɗaukakin sarki ya sake bayyana mana irin wannan siffar game da al'ummar manzan Allah wanda ya sa ya zaɓe ta a cikin Suratul Qalam, tun daga aya ta 35 har zuwa aya ta 36 zuwa gaba. Allah ya ce: "Afa naj'alul muslimina kal mujrimina?" Yanzu za mu sanya musulmi, mutanen kirki bayan Allah, su zama kamar mujrimai? Malakum kaifa tahkumuna? Me ya same ku ne? Ya kuke yin hukunci ne? Yo, wannan sai ya nuna kai musulmi wanda ka fito daga al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wanda ya kai ka alkhairi, amma idan ka gane. To kafin mu je gaba, ko kun san wannan yana daga cikin dalilin da ya sa kafirai suke mana hasada? Yana daga cikin dalilin da ya sa waɗannan miyagu daga cikin Yahudu da Nasara suka kasa zaman lafiya da kwanciyar hankali a rayuwarsu, suna so he sun ga bayanmu, saboda su sun tabbatar a karan kansu su mutanen banza ne,